Tofa labari da dimi-dimi da kalaman sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Rodri, biyo bayan tashi a wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Ɗan wasa Gabriel Martinelli ya amince domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. A yau ɗan wasa Nicolas Jackson zai je gwaji lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato ɗan wasa Gakpo. Ɗan wasa Zirkzee yana ƙoƙarin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. A yau ɗan wasa Martinez shi ma zai je gwajin lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙofa kalaman sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona biyo bayan tashi a wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yayin da ya bayyana cewa a nan ne nake so na kasancewa, yanzu lokaci ne da za mu yi farin ciki, in ji sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Rodri. Magana ta gaskiya, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za ku more ɗan wasa Rodri. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Ku dube shigowar shi jiya ba, yanda ya riƙe tsakiyar ku nan da bai shigo ma ya Pedri yake, balle Rodri. Pedri kai, gaskiya ina tabbatar muku da cewa za ku more ɗan wasa Rodri. Za ku ɗanɗana romon demokuraɗiyya ake gaya ba, to za ku ɗanɗana da ɗan wasa Rodri. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato ɗan wasa Gabriel Martinelli, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Gabriel Martinelli ya ba da green light, wato ya buɗe ƙofa ma komawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Rahoton bai tsaya nan bai, tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal za ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal euro miliyan 65 akan ɗan wasan gabanta, wato ɗan wasa Gabriel Martinelli. Rahoton bai tsaya nan bai, tabbatar da cewa ana matakin ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, kuma ana sa ran here we go nan ba da jimawa ba. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ɗan wasan ku zai bar ƙungiyar ku, wato Gabriel Martinelli. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya zama muku dole ku nemo replacement na ɗan wasa Gabriel Martinelli. Bayan Trossard ma baya nan, ga Gabriel Martinelli ma baya nan. Wannan sabon yaron ku dole sai kun nemo mishi replacement nashi. Dan wasa Gabriel Martinelli, ina maka fatan nasara. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Mu je labarin ya gaba. Idan muka dawo kan tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato ɗan wasa Nicolas Jackson. Rahoto ya tabbatar da cewa a yau safiya yau ɗan wasa Nicolas Jackson zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ya rattaba mata hannu na tsawon shekara 5, sannan ya gwaji lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, ya zama cikakken sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Rahoton bai tsaya nan bai, tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa za su fidda official statement akan ɗan wasa Nicolas Jackson. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Daman burin ƙungiyar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea shine a raba gari da Liam Delap da kuma Nicolas Jackson. Yanzu dai burin ku ya shiga, ga mai tsaron raga ma an muku signing. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato ɗan wasa Gakpo, rahoto ya tabbatar da cewa har ya kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasa Gakpo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Rahoton bai tsaya nan bai, tabbatar da cewa har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har yanzu tana kan bakanta akan cewa idan ba ta yi signing na wingers guda biyu ba, to ba za ta taɓa sake ɗan wasa Gakpo ba da ya dangana zuwa wata ƙungiya. Yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kammala ɗaukan ɗan wasa Barcola, yanzu sauran winger ɗaya kenan. Kafin ranar Litinin za mu ga me zai faru. Kun san ranar Litinin ina tunanin za a rufe transfer window. Bari mu ga me zai faru kafin lokacin. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato ɗan wasa Zirkzee, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ta tura tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wanda ya kai kuɗi kimanin euro miliyan 5 akan ta karɓa ɗan wasa Zirkzee domin ya zo ya mata zaman aro. A cikin yarjejeniyar za ta saka salaryn shi complete za ta na biya. Sannan kuma rahoton bai tsaya nan bai, tabbatar da cewa za ta saka yarjejeniyar siyan shi nan gaba. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa Manchester United. Complete salary shi za a na biya, kuma a yarjejeniyar za ta saka buyback clause kenan, yarjejeniyar sayan shi nan gaba idan har ya yi ƙoƙari. Magana da gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu je labarin ya gaba. Idan muka dawo kan tsohon mai tsaron ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa kuma sabon mai tsaron ragan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Emiliano Martinez, idan na faɗa daidai kuwa. Rahoto ya tabbatar da cewa a yau ɗan wasa Emiliano Martinez zai tashi domin komawa ƙungiyar birnin London, ya je gwajin lafiyar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sannan ya rattaba mata hannu har na tsawon shekara ta 2028 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A yau ɗan wasa Emiliano Martinez zai zama cikakken ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kuma rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa shine mai tsaron ragan da zai na farawa a kowane wasa, wato zai banca ɗan wasa Robert Sanchez kenan. Gaskiya na taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea murna sosai da sosai. Wannan su ne labaran duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.